Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Malam Lawal ya yi murna sosai da jin wannan labari. Haka yi ta sanya mata addu'a, yana mata fatan Allah ya raba ta lafiya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A can Kaduna, kimanin kwanaki 4 kenan da zuwan su bariki, bai taɓa yin nesa daga sansaninsu ba. Iyakarsa ɗan harabar wajen, sai jiya da suka je bayan barikin suka yi atisayen harbi. Yau tun da ya tashi yake jin sha'awar zagaye barikin, duk da bai san ko ina ba, ya san ba zai bata a ciki ba. Cikin kakinsu na can ya fito ya fara tafiya, duk inda ya shiga sai binsa kawai ake da kallo. Abin da ya bashi mamaki, wasu sojojin jihar ta Najeriya har kame masa suke yi, saboda su bilhaƙi da gaskiya sun ɗauka Kaftin Aliyu ne. Duk da kuma da bambancin yunifom ɗin da suka gani. Abin ya ɗaure masa kai sosai, hakan ya sa ya koma. Da ya koma ɗin ya ga sun ƙara ƙame masa suna sara masa. Kawai sai ya ɗauki selfie da su ya wuce yana dariya. Su ko suna ta mamaki, don a sanin su Kaftin Aliyu baya dariya sai dai murmushi. Ko kaga ya ɗan murmusa kumatu kaɗan. Yana tafe ya ba da baya yana ɗaukan wani lafiyayyen titi da ya shararo. Wajen ya burge shi sosai, yadda ga san ba a Najeriya ba, kamar a ƙasar Turai saboda haɗuwarsa. Ga shi gurin shiru, ga wasu fulawoyi da suka ƙawata wajen. Sojojin da suke wucewa kaɗan-kaɗan ne, sakamakon lokacin da safe ne sosai ba a fito training ba. Ji yayi ya bangaji mutum har sai da wayar da ke hannun wanda suka yi karo da Umar ɗin ta faɗi ƙasa. Da hanzari Umar ɗin ya sanya wayarsa aljihu, ya tsuguna ya tattaro wa mutumin wayarsa wacce ta watsa yana faɗin, "I'm so sorry. Ban san ka taho ba," ya faɗa yana ɗagowa. Karabko suka haɗa ido da Jabir wanda ke tsaye yana ƙare masa kallo sama da ƙasa. Sannan ya zaro ido yana riƙe baki ya ce, "Kambu, Dude, ba saja ka koma kuma, yau abin naka har da komawa sojan Nijar?" Ya faɗa yana dariya. Sakata Umar ya yi riƙe da waya yana kallonsa, bakinsa na motsi ya ce, "Ni ban san me kake magana a kai ba fa." Kafaɗarsa Jabir ya daka da ƙarfi yana faɗin, "Kai Dude, dawo hayyacinka, ka san ni ba za ka min layar zana ba ko? Anyway, yau fa ka san akwai atisayen gudu, ina kuma za ka je na ganka ta nan?" Umar ya limshe ido sannan ya buɗe. Bai yi magana ba ya riƙe hannun Jabir ya damƙa masa wayarsa yana faɗin, "Ba wanda kake tunani ba ne. Ni suna na Lieutenant Umar Abdulnasir Tambari Buzu. Ina daga cikin baƙin sojojin da suka sauka shekaran jiya." Ƙura masa ido Jabir ya yi sannan ya warci wayarsa yana faɗin, "Ka je min ɗan iska. Umar kuma ka koma? To, idan ba kai ba ne wane ne? Ni kaga tafiya ta malam. Dama ai kai baka rabo da mai da mutane 'yan iska." Yana faɗin haka ya juya ya ci gaba da tafiya, ko waigowa bai yi ba. Sakin baki Umar ya sake yi sannan ya gyaɗa kai. Mamaki ne ya kama shi, amma sai bai nuna ba, ya juya kawai ya koma. Amma kuma abin da ya faru ya tsaya masa a rai. Jabir da hanzari ya koma ɓangaren su, yana zuwa ƙofar apartment ɗin Aliyu ya gan shi ya fito sanye da kayan gudu. Gocewa ya yi a gabansa yana kallon abin da ya bashi mamaki. To, wannan aljani ne ko kuwa? Yanzu nan fa na gan shi. Aliyu da ke tsaye ya ga yadda Jabir ke kallonsa. Tsaki ya ja yana faɗin, "Kai fa baka da kirki, lafiya ka wani ƙura min ido? Ba fa wannan ƙwailar budurwar taka bace," ya faɗa yana haɗe rai. Hararsa Jabir ya yi sannan ya ce, "Ikon Allah, ai ƙwaila bata wuce Azima ba." Durowa Aliyu ya yi daga ɗan tudun da yake zaune ya naushi Jabir ɗin a gefen ciki sannan ya yi gefe yana faɗin, "Ai Azima ta wuce ƙwaila, tunda ita ta iya ɗaukar nauyina har gashi tana ɗauke da cikina. Kuma wannan ne karo na ƙarshe da zaka kira sunan matata gatsal babu sakayawa, tunda ba sa'ar ka bace." Jabir da ke duke yana riƙe da gefen cikinsa ya ɗago yana faɗin, "Allah ya isar min mugu kawai, dan kaga kai ka fara ƙoƙarin ajiye wani a duniya shine zaka yi min muguntar rasa nawa, to ta Allah ba mutum ba." Dariya Aliyu ya saka masa mai ƙayatarwa yana faɗin, "Au, to ku dai zauna."
Yanzu nan na gama yi wa gayan nan Hisham shi ma, ya zauna aikin bankin nan ya daskarar da shi. Bayan ya yi aure daga baya a ji matar ta gudu saboda kwata-kwata ba shi da amfani. Dariya suka sake a tare har da tafawa. Jabir ya ce, "Kai dude, ka san kan tsiyafa." Ya faɗa yana dafa kafaɗarsa, sannan ya ce, "Wayan tambaye ka dan Allah, kana aiki da aljanu ne? Yanzu fa na ganka sanye da kakin sojojin Nijar, yanzu kuma na ganka da kakin sojan Najeriya. Kuma ban ga san da ka dawo har ka canja kaya ba, wai ko dai layar zana gare ka ne?" Kalarsa Aliyu yayi yana faɗin, "Tsiyata da kai, kwakwalwarka ba ta ja, ni da yanzu fitowa ta kenan, kuma banda abinka me ya haɗa ni da sojan Nijar da har zan sanya kakinsu?" Rantsuwa Jabir ya jero yana faɗin, "Wallahi da gaske, wai ba kai ba ne? Har fa kace min sunanka Umar Abdulnasir Tambar Buzu." Har Aliyu ya juya ya fara tafiya, jin sunan da Jabir ya ambata sai da ya ji yanayin jikinsa ya canja. Wai gowaye yana faɗin, "Ni kuma? Kai malam, ka fara ruɗu wallahi. Ba ni ba ne, ka ji ma na rantse. Yanzu dai duk ba wannan ba, ka shiryo ka zo mu je atisayen gudu da za a gudanar a yau." Yana gama faɗin haka ya yi gaba da ɗan gudunsa. Tsayawa Jabir yayi yana mamakin wannan al'amarin. Hannunsa bisa baki yana faɗin, "Ba shi ba ne, to wane ne?" Ya faɗa yana kaɗa hannu alamar abin ya ba shi mamaki. Tsaki ya ja sannan ya ce, "Ɗan rainin hankali shine fa, so yake kawai ya yi wasa da tunanina." Faɗin hakan da ya yi ya sa ya juya ya shiga ɓangarensa da gudu domin shiryawa, dai shi ma ya tafi wurin atisayen, don na yau na musamman ne. Domin duka shugabannin kowane ɓangare ne za su gudanar da atisayen. Duka cikin salon dabarun yaƙin da za a koya musu ne na tsawon sati ɗaya. Duk da su sun daɗe da ƙwarewa akan aikinsu. Amma dalilin bakin sojoji da kuma tura sun da gwamnatin Najeriya za ta yi zuwa wajajen da 'yan Boko Haram ɗin suka mamaye, shi yasa za a ƙara training ɗinsu. Har aka gama atisayen gudun Gadanga da Umar ba su haɗu ba, sakamakon filin ya cika da sojojin Najeriya da na Cameroon, Chadi da kuma Nijar. Kuma akalla kowace tawaga za ta kai kimanin mutane 300. Shi yasa babu wanda ya haɗu da wani a cikinsu, tunda ba a batch ɗaya suke ba. Shi ma Jabir sai da ya ɗan yi duba-dubansa amma bai ga wanda ya gani ɗazu ba. Hakan ya sa ya ƙara tabbatar da cewa Aliyu ya gani ba wani ba. Kowashe gari da aka sake maimaita atisayen, Allah bai haɗa su ba. Jabir ya sanya wa ransa raina masa wayo kawai Aliyu ke sanyi, don ya saba tun da halinsa ne. Kirkiri kana tambayarsa abu sai ya yi maka banza ko da ya sani, ko kuma ya shiga raina maka hankali. A can Gombe kuwa Azima ta fara jarrabawar ta ta WAEC. Kimanin ƙarfe 2 suka tafi suka tashi 5. Ko da ta dawo duk ta gaji. Gwaggwana ta yi mata sannu. Akan kujera ta baje tana cije baki. Yanzu ba ta da wani ƙarfin jiki. Tafiya kaɗan sai ta ji ta gaji ta fara haki. Ta ji sauƙi sosai, ƙarfin jikin nata ma babu laifi. Maganar abinci kuwa tana ci duk da ba sosai ba. Cin goruba kam sai abin da ya yi gaba. Sai dai abu ɗaya da ke damunta shine tunda ta dawo daga asibiti, kewa tare da kasancewa da mijinta ke damunta. Wani lokacin rasa inda za ta sa kanta take yi. Sai dai ta shiga ɗaki ta yi ta faman kuka, tana jin haushin kanta na yadda ko a da ba ta jin wani kewar mijinta sai a yanzu. Kullum da ƙyar take iya bacci saboda tunanin yaya kaftin. Gashi kullum tunanin nata baya raguwa, ƙaruwa ma yake yi. Haka idan abin ya ciyo ta za ta saci wayar goggo ta shiga ban ɗaki ta lalubo nambarsa ta kira. Wata rana ma har sai ya ɗauka sai ta yi saurin katsewa, tana jin haushi da takaicin kanta. Yanzu idan ya ɗaga me za ta ce masa? Haba, ai ko babu abin da ya haɗa su ba za ta iya ba. Ballantana dama fushi take da shi. Da ta yi wannan tunanin sai ta yi saurin fitowa tana share ƙwalla. Ta yi hanzarin ajiyewa goggo wayarta inda ta ɗauka. Shi ko yana ganin kiran goggo, idan yana bizi ne zai bari, amma da ya samu sarari zai kira ta. Da goggo ta ɗauka bayan sun gaisa sai ya ce, "Goggo, na ga kiran ki ɗazu, Allah ya sa ba wani laifin na yi ba." Goggo da mamaki za ta ce, "Kira na kuma? Anya, gaskiya ba ni ba ce, sai dai ko Azima." Mamaki ne yake cika shi kullum idan aka kira shi da nambar goggo. Da ya kira goggo kuma za ta ce, "Ai ba ita ba ce." To wai shin waye, ko dai da gaske Azimar ce? Da ya fahimci haka, da ya ga kiran sai ya yi saurin ɗauka, amma har ya ƙaraci maganarsa ba za ta ɗaga ba. Wani lokacin idan ya yi sa'a sai ta ɗauka, amma har ya ƙaraci maganarsa ba za ta ce komai ba. Maganar duniya zai mata ta ƙi cewa ko uffan. Ya rasa me ke damun Azimar. Ko da ya tambayi goggo sai ce masa ta yi lafiyar ta ƙalau, babu abin da ke damunta. Bai yarda ba, ya dai bar maganar ne, zai yi ƙoƙarin zuwa ko da a sati na sama ne. Ko a yanzu ma da take cije baki abin da ke damunta kenan. Tun a makaranta tunaninsa ya taso ta a gaba. Goggo ta shiga kicin ta ɗauko mata ruwa, ta zo ta same ta tana yamutsa fuska tana wani taɓe baki.
Kallonta Goggo ta yi sannan ta ce, "Wai duk gajiyar ce?" "Eh Goggo, kaina ne ke ciwo." Ajiye ruwan Goggo ta yi tana faɗin, "Ayya sannu, bar na kawo miki magani, bayan kin ci abinci sai ki sha. Sai fa hankali yanzu ke da barin laulayin nan sai cikin ki yayi ƙwari. Allah ma ya so ki ba kya yawo da amai." Ta faɗa tana komawa kicin. Tana ficewa Azima ta ji kuka ya zo mata, ta danne da hannunta don ba ta so Goggo ta ji ta. Ganin kukan yana so ya yi ƙarfi, sai ta tashi da gudu ta shige bedroom ta faɗa ban ɗaki ta ci kukan ta san ranta. Ta rasa wa za ta faɗa wa damuwarta, ko wani ciwo ne da ita ne, ko dai za ta faɗa wa Goggo su koma asibiti ne. Tare tana kuka sannan ta je ta yi wanka, sai da ta fara gabatar da sallar la'asar sannan ta ci abincin da Goggo ta kawo mata. Dambun shinkafa ne da zogale ya yi mata daɗi sosai, da yake ta bankaɗa yaji har sai da Goggo ta ɗauke robar yajin tana faɗa. Bata sha maganin ba sai da suka yi isha sannan ta sha ta kwanta, amma ba wai don tana jin barci ba, cikinta ne kawai ke juyawa. Babu abin da take buƙatar ji sai lafiyar yaya kaftin. Dan haƙurinta ya kusa ƙarewa, ta rasa me ya same ta. Ko dai wata allura aka yi mata a asibiti ne, gaskiya tana jin da wata a ƙasa. Can babbar headquarter da ke garin Gombe aka kai Aziza aka sakaye ta. Babu faɗa, babu zagi, babu duka, sai dai zaman waje ɗaya kawai da kuma takura. Sai kuma rashin samun barci, ga saurayi a wurin kamar mutane, ga kuɗin cizo da kwarkwata da suke bin jikin mutane, sai rashin abinci mai kyau. Wata rana ma sau ɗaya ake bata a rana. Tun Aziza na ganin abin da wasa har ya wuce tunaninta, bata yi nadamar soyayyar yaya kaftin da take yi ba, amma ta fara nadamar mugun halinta da zigar sheɗan gare ta. Domin tunda aka kawo ta take fama da wani ciwon kai mai tsanani, ga nauyi da ƙirjinta ke yi, saboda yadda abubuwa suka yi mata yawa. Ba ta da wani aikin yi sai kuka, tana ji a ranta in dai bata samu kaftin ba, to sai dai ta rasa rayuwarta. Don tun yanzu ta fara jin alamun rashin kaftin a gare ta abu ne da zai iya sawa ta rasa rayuwarta baki ɗaya. Har yau da aka kawo ta aka sakaye ta babu wanda ya ƙara leƙo ta, balle abu ta kanta, bata ma ƙara ganin kowa ba, sai waɗanda ke kawo mata abinci. Kuma su ɗin ba sa ce mata komai, ita ma ba ta ce musu, iyakar su su ajiye mata abincin su rufe ta su ƙara gaba. Abincin ma sai ya zama na ba kullum take ci ba, sai dai ta sa abincin a gaba tana tsiyayar da hawaye. Tabbas Aziza ta fara nadamar abin da ta aikata, amma wannan soyayyar da take wa kaftin babu abin da ya ragu sai ma karuwa da take yi. A can Kaduna yau dai yawon Umar ya kai shi har wajajen da gidajen su kaftin suke zaune. Hakika wajen ya burge shi sosai, ballantana yadda aka tsara gidajen a jere komai iri ɗaya babu bambanci, kamar wani estate. Wajen ya matuƙar burge shi sosai, shi yasa yake ta ɗaukar gidajen a hoto. Nan ya je na ƙaunar sojojin Najeriya domin sun fi su morar abubuwan yaƙi da sauransu. Yau ɗin sanye yake da kayan gida, riga da wando ne baƙi da fari, sai ya sanya baƙar jaket. Kansa babu hula, sai nan naɗaɗɗen gashinsa da ya bayyana wanda ya murɗe waje ɗaya. Kana kallon sa za ka san wannan ɗin buzu ne gaba da baya. Ta bayan gidajen ya bullo, shi yasa bai kawo gidan Aliyu ba. Sai da ya wuce na Jabir, gidan Aliyu yana jerin farko ne, don shi ne number 5. Ya zo ta wajen kenan yana ɗaukar hoto tare da bidiyo. Tsayawa ya yi cak yana bin wajen da kallo. Lokaci ɗaya ya ji yanayinsa ya canja. Tsayawa ya yi yana waige-waige sannan ya kuma dawo ya ci gaba da abin da yake yi. Aliyu da ke sanye da riga da wando ya buɗe ƙofa ya fito. Kafarsa sanye cikin wani farin takalmi, domin duka kayan jikinsa farare ne. Yana fitowa ya ci karo da Umar ya juya baya yana ɗaukan hotuna. Ta bayan shi Aliyu ke kallonsa, amma sai da gabansa ya faɗi. Ta bayansa Aliyu ke kallonsa, amma sai da gabansa ya faɗi, ya yi baya yana lalubar wayarsa. Jabir ya tura wa text da cewa, "Dude, ka fito da sauri, ina tunanin na kama wani ɗan leƙen asirinmu." Jabir da ke ƙoƙarin fitowa ya ga saƙon Aliyu, da hanzari ya koma ɗaki ya ɗauko ƙaramar bindigarsa ya coge ta a bayan wandonsa ya fito. Yana fitowa ya ci karo da Umar, wanda ya gama ɗaukan baya ya juyo ta gaba yana ƙara ɗauka. Karab ta cikin wayar ya hango fuskar wani mai kama da shi. Mamaki ne ya kama shi sai ya zata ko ya maida abin hoton ta gaba ne, amma kuma wannan ai ba kayan jikinsa ba ne. Ƙara zare ido yayi yana kallon Aliyu wanda ke ɗago kai yana so ya ga fuskar Umar ɗin. Da hanzari Umar ya janye wayar hannunsa, fuskar Aliyu ta bayyana a zahiri a gabansa. Aliyu da yake leƙen ganin fuskar kowaye, Umar na janye wayar ya daskare a tsaye yana bin sa da kallo daga sama har ƙasa. Zuciyarsa na lugude, mai kama da shi fa yake gani, amma kuma sanye da wani kayan daban. Umar ma kallonsa yake kuma yana ƙara bin kansa da kallo kamar yadda Aliyun ke yi.
Jabir tun da ya fito idanunsa suka sauka kan Umar, ya zata Aliyun ne. Ya fara tako zuwa gare shi, sai kawai ya hangi Aliyu a ƙofar ɓangarensa. Zara ido yayi yana bin kowannensu da kallo, bakinsa na rawa, ya ma kasa magana. Sai ya kafe Aliyu da ido na tsawon lokaci, sannan ya koma kan Umar. Nan take ya fahimci abokin nasa na gaskiya, amma fa sai da ya sha kallo da kyau. Aliyu cike da mamaki ya fara ɗaga ƙafarsa yana takowa zuwa ga Umar, wanda shi ma yake takowa zuwa ga Aliyun. Dukkaninsu sun kafe juna da idanu, kowanne zuciyarsa na bugawa. Jabir da ke tsaye gefe sai kawai ya saki baki yana kallon su lokacin da suke kusantar juna. Ikon Allah, wannan wace irin kama ce, komai nasu iri ɗaya, hatta gashin kansu, wallahi fuskar su ma iri ɗaya ce, babu bambanci. Sai dai shi Umar ya fi Aliyu da jar fata sosai sakamakon mahaifiyarsa buzuwa ce. Shi ko Aliyu ya sirka da fatar goggo, shi yasa ya ɗan yi duhu kaɗan. Sannan Aliyu ya fi shi tsawo da murjewar jiki, duk da shi ma Umar ɗin ba baya ba. Da gudu Jabir ya ƙarasa ga Aliyu yana riƙe masa hannu ya ce, "Shi ne, wallahi dude shi ne." Da mamaki Aliyu ke kallonsa yana kuma bin inda yake nuna masa da hannu. Kafin ya yi magana, Jabir ya riga shi da cewa, "Shi ne na gani ran nan, na zata kai ne, wallahi shi ne." Aliyu bakinsa ma ya kasa magana illa ƙurawa Umar ido da ya yi. Shi ma Umar ɗin a gaban Aliyu ya ja ya tsaya yana kallon sa ƙuri, ko kiftawa baya yi. A tare kowannensu ya nuna ɗan uwansa yana faɗin, "Waye kai?" Suka faɗa bakinsu na rawa a tare. Murmushi kowannensu ya saki ganin sun samu gamuwar magana a tare. Jabir da ke gefe ya yi tsalle yana faɗin, "Wallahi Allah dude, har murmushin ku iri ɗaya ne, wai ko dai ku ‘yan biyu ne baka sani ba?" Hannu Aliyu ya saka aljihu yana faɗin, "Ban sani ba dude, amma idan mu ‘yan biyu ne na san da goggo ta faɗa min, amma kuma me yasa nake jin wani abu game da shi? Ina jin zuciyata na wani rawa idan ta kalle shi." Umar ajiyar zuciya shi ma yayi yana faɗin, "Ni ma haka nake ji a raina. Zuciyata tana gaya min kai ɗin wani ne a gare ni. Ka taɓa zuwa Nijar ne?" Kallon Aliyu yayi yana faɗin, "Kai daga can kake?" Gyaɗa kai Umar yayi yana faɗin, "Eh, ina daga cikin sojojin gamayyar nan." Gyaɗa kai Aliyu yayi sannan ya mika wa Umar ɗin hannu yana faɗin, "Good, ni kuma sojan Najeriya ne. Sunana Captain Aliyu Abdul Nasir Tambar Buzu, kaifa?" Umar da ya ciro hannu da niyyar mika wa Aliyu, amma jin furucinsa na ƙarshe ya sa ya yi saurin ɗauke hannunsa kamar ya razana. Gaba da idanunsa sun fito waje yana nuna Aliyu. Jabir da Aliyu suka bi shi da kallon mamaki. Sannan Aliyu ya ce, "Lafiya kuwa?" Bakin Umar na rawa ya nuna kansa yana faɗin, Ni ma sunana Umar Abdulnasir Tambar Buzu. Kuma Tambar Buzu masarautar mu ce, mu kaɗai ke da wannan sunan na masarauta. Kuma mahaifina shine Sarki Abdulnasir Tambar Buzu, mai mulkar masarautar ta Tambar Buzu wacce ke yankin Agadas." Gaba ɗaya daga Jabir har Aliyu daskarewa suka yi. Lokaci ɗaya Aliyu ya ji wani abu ya wuce masa ta maƙogaro. Ya yi saurin riƙo kafaɗin Umar yana faɗin, "Da gaske kake yi?" Umar ya gaɗa masa kai kafin ya samu zarafin magana Aliyu ya ce, "Mahaifinka ya taɓa zuwa Najeriya a can baya? Ma'ana ka taɓa jin labari?" Shiru Umar ya yi sannan ya ce, "Eh, tabbas. Abba ya faɗa min shi ma ya yi rayuwa a Najeriya, amma ba zai iya tuna ina ya yi rayuwa ba, balle ya tuna da wani ahali ya yi rayuwar. Amma tabbas ko da zan taho ɗin nan ya jaddada min shi ma ya yi rayuwa a Najeriya." Aliyu da wasu zafafan hawaye masu ɗumi da sanyi suka wanke wa fuska, ya yi sauran rungume Umar yana kuka, muryarsa a buɗe yake faɗin, "Wallahi ɗan uwana ne, ɗan uwana ne, yau na haɗu da jini na. Yau kam na zama kamar kowa, yau zan ji labarin mahaifina wanda ban taɓa gani ba tunda na zo duniya. Allah na gode maka, alhamdulillah." Haka yake ta faɗa yana kuka da duka muryarsa yana ƙara ƙanƙame Umar. Umar da ke tsaye ya ji shi ma hawaye sun kawo masa. Ya ƙanƙame Aliyu, shi ma hawayensa na ɗiga. Faɗi yake, "Hakika zuwa na Najeriya yana da babban sanadi da kuma sila, amma babban dalilin shine domin na warware wa Abba mafarkinsa na shekara da shekaru. Hakika kana da nasaba da damuwar da mai martaba ke shiga na mafarkin wata mata da ɗanta suna halin neman taimakonsa da buƙatarsa. Kai ne wannan fassarar mafarkin, wallahi kai ne," ya faɗa yana kuka shaɓe-shaɓe. Aliyu yana jin abin da Umar ya ce sai wasu hawaye suka ƙara gangaro masa a kuncinsa. Yana dariya da kuka ya ɗago yana faɗin, "Kai ɗan uwana ne yanzu? Ashe zan ga wannan ranar?" Ya faɗa yana ƙara ƙanƙame Umar ɗin. Shi ma ƙam ya riƙe shi yana faɗin, "Ba ɗan uwa kaɗai gare ka ba, kana Da ƙanne da iyaye da wasu ahali masu yawa. Kukan farin ciki Aliyu ke yi kamar wanda aka ce zai shiga aljanna. Jabir da ke gefe shi ma share ƙwalla yake yana dariya, kawai bai san lokacin da ya saka hannu ya ba su tafi ba. Aliyu ya ɗago kai yana kallon Jabir, yadda ya ga yana hawaye ga dariya yana yi lokaci ɗaya. Ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Taho Dude, taho ka taya ni murna. Ni ma yau na ji labarin ashe ni ma ɗa ne kamar kowa, ina da uba." Ya faɗa yana dariya. Da hanzari Jabir ya isa gare su, Aliyu ya haɗa su ya rungume yana ta hawayen farin ciki. Sannan ya saki Jabir ɗin ya ƙara riƙo hannun Umar yana faɗin, "Taho mu je cikin gida, maganganun ba na tsayawa ba ne." Ya faɗa duka haƙoransa na waje. Rike shi Umar yayi yana faɗin, "To yaya." Wani farin ciki ne ya lallabe Aliyu wanda bai san lokacin da ya jawo kafaɗar Aliyu ba, yana sakar masa murmushi mai ƙayatarwa. Jabir da ke biye da su shi ma yana murmushin farin ciki, yana kuma mamakin bai taɓa ganin kukan Aliyu ba, ko da kuwa mai zai faru da shi, amma yau kam ya ga kukan farin cikinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.